بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأكملان على الرحمة المهداة النبي المختار محمد بن عبد الله، وعلى صحابته الطاهرين وزوجاته الطيبين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 8 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 1 na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan yini mai albarka na Lahadi, a daidai wannan lokaci wanda ake amfani da shi domin sauraron wato zuwan sallan isha, ma'ana sauraron sallah bayan wata sallah, lokaci ne mai albarka matuƙa, kuma gashi ba lokaci ne mai tsawo ba, saboda haka babu ƙosawa a cikin shi. A wannan yini na Lahadi muna yin karatu ne a cikin wannan littafi da ake ce ma wato Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi waraka ne wato a wannan ɓangare na abin da ya shafi wato haƙoƙin wannan zaɓaɓɓen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin godiya Allah subhanahu wa ta'ala, za mu tashi ne yau a shafi na 82. Ashe za mu tashi cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma don ƙara faɗakarwa, wato bai tabbata ba daga tsari irin na addini na rayuwar jama'ar da suka gabace mu, wato magabata na ƙwarai, wanda koyi ya tabbata ne gare su, don manzon Allah ya yi umarni da a yi koyi da su, kamar yadda ya yi nuni da a yi koyi da ainihin khalifofin shi, kuma a yi riƙo da tafarkin da suke a kai. Idan abin da ya wajaba a gare mu, riƙo da littafin Allah, da yin riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin abin da Allah yake nufi da ayoyin Alƙur'ani, a kuma kan irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kuma yake nufi na zantukansa, kuma akan irin yadda magabatanmu suka fahimci hakan, ba wata fahimta sabuwa wacce take mara asali ba. To a ƙarƙashin haka ne muke cewa wato baya cikin tsari irin na addini idan aka samu wato sabuwar shekara ta hijira, ya zamanto cewa a dinga taya juna murna na shigowa sabuwar shekara. Wannan baya daga cikin tsari na karantarwar addini. Sai dai kamar yadda Al'allamatul Uthaymin alaihi rahmatullah yake ba da labari, ya ce in an samu wanda a shekarar ta gabata ya tsayi wurin yin da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto abun koyi ga sauran mutane na ayyukan da ya yi su na alheri daban-daban, iri-iri daban-daban da ya yi, to wannan ya halatta ta wannan ɓangaren da a yi mishi wato fata na alheri na shigowar shi wannan shekara sabuwa ta musulunci, da fatan kuma Allah ya ƙara tsawancin kwanan shi. Amma wannan tsarin wata da ake ciki, wata ne wanda yake wato sanadiyar shi ba sanadiyya ce ta tabbatuwan abin da ya tabbata cikin musulunci ba, tsari ne irin na kafirci shi ya zo da shi. Saboda haka taya murna na shigowa sabuwar shekara ya saba ma addinin Allah, kuma a kiyaye haka, kada a yi sakaci a kai. Sai dai mun yi bayani daki-daki ga duk wanda ya kasance tare da mu a lokacin da muka yi huɗuba na ranar Juma'an nan da ta gabata, mun yi bayani daki-daki wanda yake wato mai gamsarwa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Saboda haka ka ɗauka lalle ko a ina ne kai kana mai tsare wannan addinin naka. Idan an yi maka irin wannan gaisuwa, ka ce ni musulmi ne, ma'ana ni ban shahara da irin wannan gaisuwa ba. Sai dai kamar yadda na bayani irin matsalolin irin yadda rayuwarmu take, kamar wanda zai samu kanshi na yana na ƙasa da wanda zai samu kanshi a ƙarƙashin ma'aikata, wato kamar civil servant, Wanda nake nufi da na ce yana na ƙasa, kamar ma'aikata waɗanda suke ma'aikata masu ɗamara, tun daga sojoji har zuwa dukkansu dai waɗannan masu ɗamara. To saboda irin yanayin yadda tsarin aikinsu yake, don guje ma masharranci wanda zai iya nufanka da sharri wanda ke kan wannan addini da suke haka, to sai ya zamanto cewa ba zaɓin ka ba kenan, ka dai yi ne don guje ma wannan sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda na ce, za mu tashi a shafi na 82, kuma wannan shafi yana mana bayani ne game da wato sharaf, daraja kenan na dangantakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma karam, ma'ana karamci na gaba ɗaya, wanda ƙasar da manzon Allah ya taso, wannan abun alfahari ne ga kowa. Mu musulmi abun alfahari ne da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa manzon Allah ya taho daga garin Makka, da kuma tasowa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ƙuruciya, tun lokacin haihuwa har zuwa ƙuruciya, har zuwa samartaka, da har zuwa abin da ya shafi lokacin da Allah ya aiko shi, da kuma har zuwa baƙin cikin da ba zai rabu da mu ba na rabuwar shi da ya yi da duniya. Wannan idan mun kalla dukansu abin alfahari ne mu a gare mu musulmi, na irin yadda haihuwar manzon Allah ta kasance, da yadda ainihin wato ya kasance sanda yana ƙarami, da yadda ƙuruciyar shi ta kasance, da yadda samartakan shi ta kasance. Wato rayuwa ce wacce take mai ƙamshi, kuma zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka abin farin ciki ne, abin alfahari ne a gare mu don ƙanshi da tsarki da gabatuwa da ɗaukaka na shi wannan annabi wanda Allah ya fifita shi akan dukkan halittu baki ɗaya. Yan uwa musulmi, ga wani hadisi wanda ya rawaci wannan hadisin ana ce mishi Wasila ibn al-Asqa. Yasa ya ce wa an Wasila ibn al-Asqa annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce: inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Isma'il, manzan Allah, daga cikin ‘ya'yan da Annabi Ibrahim, manzan Allah ko badaɗayin Allah, ya haifa. Ma'ana Allah ya fifita Annabi Ismail a cikin su ‘ya'yan nashi baki ɗaya. Duk da cewa a ɓangaren Annabi Ishaq aka samu wato manzanni da yawa, ɓangaren kuma Annabi Ismail ba a sake samun manzo ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ba wai yawan manzannin da suka taho ta wajen shi Ishaq wannan zai nuna maka da fifiko ba. Annabi Ismail ya fi shi wato daraja da fifiko. Allah ya fifita Annabi Ismail a kan shi, duk da a cikin 'ya'yan shi babu wanda ya zama manzo sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ishe shi daraja ta inda babu wani ɗa a duniya kamar shi, babu kuma wani manzo kamar shi, ta irin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi. Wastafa min waladi Ismaila bani Kinana. Sannan kuma ya zaɓi wato Banu Kinana, wannan ƙabila ce daga cikin ƙabilun Larabawa. Ya zaɓi su Bani Kinana a cikin wato 'ya'yan Annabi Ismail alaihi salam. Mun gane ko? Yace wastafa min bani Kinana ta Quraishan. A cikin Banu Kinana ne sai kuma ya zamanto cewa a cikin 'ya'ya da jikoki aka samu Quraish. Allah ya zaɓi Quraish a cikin Banu Kinana. Wastafa min Quraishin bani Hashim. A cikin 'ya'yan Quraish suna da yawa, ƙabilu ne, gidaje ne daban-daban, amma Allah ya zaɓi Banu Hashim, ainihin wato inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito kenan. Yace kuma wastafani min bani Hashim, ni kuma ya zaɓa ya fifita ni akan kowa a cikin Banu Hashim. Qala Tirmidhi wa hadha hadithun sahih. Al-Imam Tirmidhi ce wannan hadisi ya tabbata, kuma wannan haka ne, wannan hadisi ya tabbata. Idan aka duba wato Sunan Tirmidhi, hadisi ne na 3605. Idan kuma aka duba ainihin wato Almishka, hadisi ne na 5740. Mun gane ai ko? Sai dai kawai inda banda shi maganan cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, shi wannan bai zo ba a ciki, shine zaɓi na farko ɗin. Wa fi hadithin An Ibn Umar radiyallahu anhuma, rawahu al-Imam at-Tabari. Wannan hadisin al-Imam at-Tabari ya ruwaice shi, amma hadisin bai tabbata ba. Annahu sallallahu alaihi wasallam qal, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah azza wa jalla ikhtara khalqahu fakhtara minhum bani Adam. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi dukkan halittun shi baki ɗaya, ma'ana kamar ya tara su, fakhtara minhum bani Adam, sai ya zaɓi su banu Adam, su ne suke da fifiko kan kowa. Thumma ikhtara bani Adam fakhtara minhum al-arab, sannan ya tara cikin wato banu Adam, sai kuma ya zaɓi Larabawa cikin su, ya fifita su kan kowa. Thumma ikhtara al-arab, sannan ya tara Larabawa, fakhtara minhum Quraishan, sai ya zaɓi Quraishawa ciki. Thumma ikhtara Quraishan, sannan ya zaɓi Quraishawa, fakhtara minhum bani Hashim, sai ya zamanto zaɓi cikin Quraishawa su ne bani Hashim. Thumma ikhtara bani Hashim fakhtarani minhum, sannan cikin Banu Hashim ni ya zaɓa ya fifita fiye da kowa a cikin Banu Hashim. Falam azal khiyaran, ban gushe ba ina zaɓaɓɓe ne ni, min khiyarin, daga zaɓaɓɓu. Ala, ku saurara, man ahabba al-araba, duk wanda ya so Larabawa, fa bi hubbi ahabbahum, saboda soyayya ta ce ya so su. Wa man abghada al-arab, wanda da ya ƙi Larabawa, fa bi bughdi abghadahum, saboda yana ƙina ne ya ƙi su. Wannan hadisi bai tabbata ba. Mun fahimta ai ko? Wannan hadisi bai tabbata ba, babu magana, domin wannan hadisi ma yana yin nuni ga kabilanci, musamman ga ƙarshen, saboda haka wannan hadisi bai tabbata ba. Wa an Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kanat ruhuhu nuran bayna yaday Allah ta'ala. Daga Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wato ran shi ya kasance haske ne a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Qabla an yakhluqa Adam bi alfi amin, tun kafin ya halicci Adam da shekara 2000, wannan hasken na nan. Yusabbihu dhalika nur, wannan haske yana yin tasbihi, ma'ana yana tsarkake Allah. Wa tusabbihu al mala'ikatu bi tasbihihi, kuma mala'iku suna koyi da wannan haske, in yayi tasbihi su ma suna yi. Falamma khalaqa Allahu Adama, a lokacin da Allah ya halicci shi Adam, alqa dhalika nur fi sulbihi, sai ya ɗauki wannan haske sai ya sanya shi a cikin tsatsan Adam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce, fa ahbatani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adam, sai Allah madaukakin sarki ya sauko da ni nan doron ƙasa a cikin tsatsan Adam. Wa ja'alani fi sulbi Nuh, sannan kuma sai ya sanya ni a cikin tsatsan Annabi Nuh. Wa qadhafa bi fi sulbi Ibrahim, sannan kuma sai ya jifa da ni wato cikin tsatsan Annabi Ibrahim. Thumma lam yazalillahu ta'ala, sannan Allah bai gushe ba, yanquluni, yana ɗauke ni daga tsatso, min al-aslabi, daga tsatso, alkarima, masu daraja, wal arham, da kuma mahaifa, at-tahira, masu tsarki, hatta akhrajani min abawayya, har ya fitar da ni daga ainihin mahaifina da kuma mahaifiyata da suka haife ni. Lam yaltaqiya ala sifahin qattu, ma'ana ba su taɓa haɗuwa akan abin da ya shafi zina ba tun daga Adam, tun tale-tale har izuwa mahaifana. Wa yashhadu bi sihhati hadha al-khabar shi'ru al-Abbas, yake cewa abin da yake yin shaida game da ingancin wannan labari shine waƙan da shi al-Abbas yayi, al-mashhur, wanda ya shahara, fi madhin Nabi sallallahu alaihi wasallam, game da abin da ya shafi yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga waƙan yadda take, yake cewa: min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu. Yake cewa min qabliha, tun kafin haka, tibta, kayi tsarki, fi dhilali, cikin inuwoyi, wa fi mustawda'in, da kuma cikin inda aka aje ka, haythu yukhsafu al-waraq, da inda ainihin wato ake cika dukkan takardu. To abin da yake cewa kenan. To amma ala kulli halin, wanda ya tahqiqin wannan littafin ya ce na yi bincike a cikin littafan hadisai wanda a su ne ake samun hadisai, ya yi bincike wurare daban-daban, ya ce lam aqif alaihi bi hadha nas, sai dai ban yi tuntuɓe da shi ba da wannan nassi. Ya ce amma wa hassana al-allamatul Albani Rahimahullah yusahih al-jami' hadithan. Sai dai al-allamatul Albani na gani ya inganta wani hadisi, amma ba wannan ba, bi lafz, da wani lafazin cewa kharajtu min nikahin, ni daga aure na fito, walam akhruj min sifahin, ban taɓa fitowa a cikin tun daga Adam har zuwa iyayena da suka haife ni gaba ɗaya duk ta aure na fito. Walam akhruj min sifahin min ladun Adama ila an waladani abi wa ummi, gaba ɗaya tun daga can har zuwa wato Adam alaihi salam babu inda aka samu wato taɓargaza da taɓarɓarewa a ce an samu wani yayi zina ko an samu wata tayi zina na abin da ya shafi wato tsatsona da cin na ainihin dangantaka ta. Wannan hadisi ne wanda ya tabbata, ya ce har zuwa lokacin da mahaifina da mahaifiyata suka yi aure kuma Allah ya ba da arzikina, arzikin da Allah bai taɓa ba da shi ba tun daga nan har zuwa tashin duniya. To saboda haka manzo Allah bai fito daga irin zinan nan da aka kasance ake yi ba, wanda aiki ne na jahiliya, wanda ta sanadiyar shi a samu haihuwa. To kaga wannan hadisin ne yake kama da wannan, wannan dai shi ya tabbata. Wannan wato shine bayani. Wannan ya nuna maka kalli doguwar tafiyar duniya, ma'ana ka kalli shekarun duniya, wannan tafiya mai tsawo, babu maganan fitowa daga cikin zina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta ai ko? Yau wannan babu shi gaba ɗaya tun daga Adam har zuwa gare shi, babu inda aka samu wannan jagwalgwalo, ba wannan jagwalgwalan. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kare mu daga wannan aiki mai muni na zina. Allah ya tsare mu da tsarewar shi mu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Alfaslu sabi', fasali na bakwai, halatuhu sallallahu alaihi wasallam, halin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi daruriyat, game da ainihin wato larurori, kaman hali na larura ya kasance. Wa amma ma tad'u daruratul hayati ilayhi, amma abin da larura ta rayuwa take kira zuwa gare shi, mimma fassalnahu, na abin da muka rarrabe shi muka yi bayanin shi daki daki, fa ala salasati adrubin, ya rabu ne zuwa ga kashi uku. Darbun, akwai na farko, alfadlu fi qillatihi, falala shine kada a ganka kana yawaita shi, a ganka kana karanta shi. Wa darbun, akwai kuma ɗayan ɓangaren, alfadlu fi kasratihi, falala shine a ga kana yawaita yi. Wa darbun na uku kuma, takhtalifu al-ahwalu fi, halayen mutane sun saba game da shi. Fa amma matamadduhu wal kamalu bi qillatihi, amma abin da abin yabo ne kuma cika ne a ga cewa kana karanta shi baka yawaita shi, ittifaqan, ga haɗuwan dukkan mutane, wa ala kulli halin, a kuma kowane irin hali ne kuma kowane irin jama'a ne, adatan, da kowane irin al'adu na mutane, wa shari'atan, da kuma ainihin shari'a ma yadda ta zo da shi ita ma ta goyi bayan haka. Shine kal ghidha'i, kaman cin abinci. Abin da yake kamala da kuma abin da yake abin yabo shine a ga cewa baka yawaita shi, kana cin shi daidai da daidai irin yadda mutane suke, baka wuce gona da iri, baka zari, baka haɗama. Wannan da kuma bacci, a ganka cewa kana da ƙarancin yin bacci, baka da yawan bacci. To wannan kamala ce a karanta cin abinci, kuma kamala ce a ce mutum baya yi da bacci mai yawa. Walam tazalil arab, Larabawa ba su gushe ba, wal hukama, da masu zurfi wajen hikima, ta tamadahu, suna yin yabo, bi qillatihima, da karanta cin abinci da kuma karanta bacci. Wata zummu bi kasratihima, kuma abin zargi ne duk wanda a gan shi mai yawan cin abinci kuma mai yawan bacci, wanda in ya kwanta bacci sai sanda kawai ga aka ga ya tashi. Su ne irin mutanen da ba a yin sallan asuba da su, kullum sai rana ta fito za su tashi. Daga kullum mutum zai tashi cikin ninkufurci, rai a ɓace. Shi yasa a kiyaye. Yace li anna kasratal akli wa shurbi, domin yawan cin abinci da yawan shan abin sha, dalilun ala naham, wannan wato dalili ne ko hujja ce ƙarara akan zari, wal hirsi, kuma hujja ce ƙarara akan kwaɗayi, wa shara, kuma hujja ce ƙarara akan rawan jiki wurin kwaɗayi, wa ghalabati sha'awa, da kuma cewa lalle wannan sha'awar shi ta gallabe shi. To mun ga fahimta ai ko? To duka wayannan musabbibun, suna tabbatarwa, Ko kuma mu ce suna kawo limadari duniya, ga cutuwa nan duniya, wal akhira, da kuma cutuwa lahira. Wa'annan abin za su saka cutu a duniya kuma za ka cutu a lahira. Jalibun, kuma suna jawowa li adwa'il jasad, ga cututtuka na jiki, wa khusaratin nafsi, kuma suna kawo wa mutum wato cakuɗewar rai. In gane ai ko? Ya zamanto cewa ran shi cakuɗu, ya zama mai nauyin jiki, ya zama bai da kuzari saboda dalilinsu. Wamtila'id dimag, kuma suna sa wato ya zamanto cewa ƙwaƙwalwar mutum wato ya zamanto cewa ta yi nauyi, ta cika. Wa qillatuhu, ƙarancin shi kuma dalilun alal qana'a, wato hujja ce ƙarra akan cewa mutum ya zama mai wadatuwar zuci, wa milkun nafsi, kuma ya mallaki ran shi. Idan mutum ya zamanto cewa yana da karanta haka ɗin, wa milkun nafsi, da kuma mallakar rai, wa qam'u shahawa, kuma mutum zai iya ainihin controlling passion ɗin shi, ma'ana zai iya ainihin tankwara sha'awar shi. To kenan tankwara sha'awa, idan mutum yana iya tankwara sha'awa, musabbibun lissiha, zai kawo maka samun lafiya, wa safa'il khatir, da kuma ya zamanto cewa tunaninka zai zamanto cewa wato tangaran yake, ma'ana tunaninka zai zamanto tsaftatacce. Wa hiddatu bihin, kuma zai haifar maka da kaifin ƙwaƙwalwa. In dai kana iya ainihin wato daƙile sha'awa, ka hana ma kanka bin sha'awar rai. Daga cikin sha'awar rai, sha'awar rai ne ke sa mutum ya zama maha'inci. Shine dai da muke ce ma son zuciya. To ka iya ainihin tankwara zuciyan don kada ka zama mai zari, don kada ka zama maha'inci, don kada ka zama mai kwaɗayi. To wannan zai taimaki ka ya zamanto cewa ka samu tsaftataccen tunani, ka samu kaifin basira. Kama anna kasratan nomi, kamar yadda yawan bacci, dalilun alal fusula, wannan hujja ne ƙarara akan me? Akan ainihi wato a ƙasƙanci, wa da'af, da rauni. Lalle ne zai haifar mu da mutum ƙasƙanci da kuma rauni. Wa adami zaka, kuma zai haifar mu mutum ainihin wato rashin hazaƙa. Wal fitna, zai kuma haifar mu da mutum rashin cikakkiyar basira. To wannan shi za mu ga cewa kenan musabbibun lil kasal, zai haifar mu da mutum kasala. Wa adatil ajz, da kuma al'ada ta gajiyawa. Kullum mutum zai zama gajiyayye, kowane irin abu zai dinga bashi tsoro, zai ce anya zan iya? To duk abin da zai kawo kenan. Wa tadhi'il umr, zai kuma zamanto cewa yana rayuwa amma rayuwar ta zama ta banza, yana tozartar da rayuwar, babu wani abin da yake ƙoƙarin yayi a rayuwar shi, fi ghairi naf'in, ba tare da amfani ba. Wa qasawatil qalbi, da ƙeƙashewar zuciya, ma'ana mutuwar zuciya. Wa ghaflati, da kuma samun rafkana, mutum ya zama rafkananne. Wa mautihi, da kuma samun mutuwar zuciyan bayan ƙeƙashewarta. Wa shahidu ala hadha, abin da yake shaida kan haka, ma yu'lamu, abin da ake sani, daruratan, ga wato ainihin yau da kullun na rayuwa. Wa yujadu mushahadatan, kuma abin da ake iya samun shi na abin da ake gani. Wa yunqalu, kuma abin da ake an ciranto shi daga wuri da dama, mutawatiran, ma'ana mai bibiyan juna, wannan abu ne wanda yake sananne ne. Min kalamil umamil mutaqaddima, daga zantukan al'ummomin da suka gabata, wal hukama'i salifin, da kuma masu hikima waɗanda suka wuce, wa sha'aril arab, da kuma waƙe-waƙen Larabawa, cike suke da irin wannan bayanai, wa akhbariha, da kuma idan mutum ya bibiyi tarihin Larabawa duk zai samu haka, wa sahih hadith, da kuma ingantaccen zance ma na Annabi, wa athar, da kuma ainihin gurabu, ma'ana zantuka na man salafa, waɗanda suka gabata tun can farko, wa khalafa, da wanda suka biyo bayan su, mimma la yuhtaju ila al-istishhadi alayhi, na abun da baya buƙatan ma sai an ka kafa shaida a kai. Wa inna ma tarakna dhikrahu huna, mu a nan ba mu kawo su ba ne ba na dukkan ɓangarorin da muka ambata, ikhtisaran, dan wato kamar muna yin takaitawa ne, kamar summarizing ne muke yi, wa iqtisaran, da kuma takaituwa, ala shahari ilmi bihi, akan cewa sanin haka abu ne da ya shahara. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, kad akhadha min hadaini alfannaini bil aqal, ya yi riko ne da wa'annan fannonin guda biyu, Da abin da yake mafi zama kaɗan. Hadha ma la yudfa'u min sirati, wannan abu ne da ba za a iya tunkuɗewa ba na ainihin wato tarihi da labaran Annabi sallallahu alaihi wasallama na rayuwar shi. Wa huwa alladhi amara bihi, kuma shine wanda ya umarni da hakan, wa hadda alaihi, kuma ya kwaɗaitar akan hakan, la siyama bi irtibati ahadihima bil akhar, musamman ma ta inda ɗaya daga cikin su ya haɗu da ɗaya. Idan mutum ya bibiyi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai gan shi wato na ainihin wato gabatuwa wajen wato matsananciyar basira, da wajen wato hikima, da wajen wato tsayuwa, da rashin kasala, da rashin gajiyawa, da kuzari wanda yake wato mai cika, da kuma kaifin hankali, da karanta bacci, da kuma karanta cin abinci, da rashin kwaɗayi, da rashin zari, da rashin rawan jiki akan wayannan abubuwa na duniya wanda ake amfani da su wurin jin daɗi. قال القاضي عياض: حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءة عليه، قال حدثنا أبو الفضل الأصفهاني، قال حدثنا أبو نعيم الحافظ، قال حدثنا سليمان بن أحمد، قال حدثنا أبو بكر بن سهل، قال حدثنا عبد الله بن صالح، حدثني معاوية بن صالح أن يحيى بن جابر حدثه عن المقدام بن معدي يكرب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan hadisi da Alqadi Iyad ya faɗe shi, wanda daga malamin shi har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da samun yankewa ba. Ga hadisin yanda ya taho, ya ce: ma mala abnu adama wi'an, ɗan adam bai taɓa cika wata jaka ba, jaka wacce za a zo a cika ta, to ɗan adam bai taɓa cika wata jaka ba wacce ta zamo sharran, cika ta sharri ne. Ɗan adam bai taɓa cika wani abin da ke cika sharri ba ne min batnihi, fiye da cikin shi. Babu abin da za ka cika, cika shi ya zama sharri irin kamar cikinka. Idan mutum ya ci ya take ya yi maƙil ya cika, to ko sharri ne zai biyo baya, shi kanshi ba zai huta ba in dai ba wannan abincin ya narke ba. To tun da haka ne, hasbubnu adama ukulat, wasu lomomi na wasu abubuwa da mutum zai ci ya ishi ɗan adam, wanda yin haka yuqimna sulbahu, za su tsayar da wannan ƙashin bayan shi. Idan mutum ya zamanto cewa yana karanta cin abinci, yana tsayar da wannan ƙashin nashi na baya, zai zamanto wato tsayayye, ma'ana zai zamanto ya ƙarfafa, ya samu ƙarfi, sabida ana barin shi da ya samu wato dama kuma da hutawa. Amma in an cika ɗin ana tankware shi ne, kullum mutum yana baya ne. Fa in kana la mahala, idan babu makawa dan mutum yanayin aikin da yake ko yanayin wato ba zai samu gamsuwa ba, to ga abin da iyakar da aka yi ka auce. Manzon Allah ya ce fa thuluthun li ta'amihi, to ya kasa cikin kashi uku, kashi ɗaya na abinci, wa thuluthun li sharabihi, kashi ɗaya na ruwa da zai sha, a ban ruwa, wa thuluthun li nafasihi, kashi ɗaya kuma a ban numfashi da zai dinga yi. Sai ya zamanto cewa kana cikin kuzari, cin abincin da kai ya zame maka lafiya, amma ba ka ci abinci kuma ya zame maka cuta ba. Kaga daga nan sai dai neman wurin hutawa. In mutum ciki ya cika, hutawan ma ya gagara, zama ya gagara, a ƙarshe sai dai a ɗige da kwanciya kuma. Kaga an ci an kwanta, kaga sai samun haifuwar wata cutar kuma. Wali anna kasratan nawmi min kasratil akli wa shurbi, kuma dalili in kaga ana yawan bacci, me ya jawo yawan bacci? Yawan ci da yawan sha shi ke kawo yawan bacci. In baka son ka dinga bacci da yawa dan baccin na damun ka, abubuwan da ya kamata ka yi baka iya yi, to ka rage cin abinci. Mun fahimta ai ko? Ka rage cin abinci, kuma ka rage cin abinci da yawa, ka rage kuma shan abin sha da yawa, to sai ka samu cewa baccinka ya zamanto daidai, ka samu lokacinka na kanka na musamman wanda za ka yi ma kanka tanajin kiyama, kuma za ka yi ma kanka tanaje tanajen wasu abubuwa da dama. Domin idan ya zamanto kana da yawan bacci ma misali, to yaushe za ka samu damar yin karatu? Kaga a lokacin da za ka je karantar da mutane sai ka kunyata, abubuwa da dama su gagare ka saboda baka samu damar yin karatu ba, musamman a yanzu a zamani da ake yanzu.
Yanzu idan aka ce ka zo kana karantarwa, kana cikin karantarwa, wasu ma suna nan suna browsing su ga waya ina ma ka samu. Mun fahimta ai ko? Su ga direct copy kai ko ƙoƙarin kanka ne. To kaga duk da wayannan abubuwa. Shi yasa wajibi ne a bi hanyoyin da zai sa a karanta bacci. Qala Sufyan ath-Thawri: bi qillati at-ta'ami yumlaku saharul layl. Sufyan ath-Thawri yana daga cikin wato magabata, yana daga cikin tsaran al-Imam Malik alaihi rahmatullah, yake cewa karanta abinci shi ke sa ka mallaki wato rashin yin bacci da daddare. Wa qala ba'du salaf, wanda su daga cikin magabata sun ce: la ta'kulu kafiran, kar ku saki ku ci da yawa, fatashrabu kafiran, in kun ci da yawa za ku sha da yawa, fatarqudu kafiran, kuma in kun ci da yawa za ku sha da yawa, sannan za ku yi bacci mai yawa, kuma in kun yi haka fatakhsaru kafiran, za ku yi asara mai yawa. Idan ka ci abinci da yawa za ka sha da yawa, idan ka sha da yawa za ka yi bacci mai yawa, in ka yi bacci mai yawa za ka samu kuma asara mai yawa. To me dalili? Haka kawai. Wa qad ruwiya anhu sallallahu alaihi wa sallam, an yi ruwaya da gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu kana ahabbu ta'ami ilaihi, ya kasance mafi soyuwan abinci gare shi shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma kana ala dhafaf, shine abin da ya kasance wato inda hannu da yawa za su sa hannu a ciki. Ma'ana ba abin da za a kawo kawai iya kan mutum ɗaya zai ci ba, a'a, mutane da yawa su zo, kowa wannan ya ɗiba ya ci, wannan ya ɗiba ya ci, ya zamanto cewa ya shiga cikin tarayya. Mun fahimta ai ko? Ai kasratil aidi, ya zamanto cewa hannayen da suka ci suna da yawa. Wato abincin da ya kamata ka ci ne kai kadai, an sa da yawa, sai ku ci kaman ko biyu ko uku. Manzon Allah ya fi son haka. Mun fahimta ai ko? Wa na Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah madaukin sarki ya kara mata yarda, take cewa lam yamtali jawfun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam shab'an qattu. Manzon Allah tun da yake cikin shi bai taɓa cika ba a matsayin ƙoshi, tun da yake bai taɓa ƙoshi ba, a ce ya ci ya take nak, manzon Allah bai taɓa yin haka ba. Wa annahu kana fi ahli la yas'aluhum ta'aman, kuma shi ya kasance cikin iyalin shi baya tambayar su ta abinci. Wala tashahahu in at'amuhu akala, kuma baya nuna yana da kwaɗayi ko zari na abincin, in an ba shi abinci ya ci, baya tambaya ce a kawo min abinci, wani har ya zama sanadiyar rigima. Mun fahimta ai ko? Zai dai zo idan an kawo abincin nan ya ci. Wa ma at'amuhu qabil, kuma duk abin da aka bashi na abinci shi zai karɓa, baya korafi. Wa ma saqawhu sharib, duk abin da aka bashi na abin sha shi zai karɓa ya sha. Wala yutaradu ala hada bi hadithi Barira, kuma ba a cewa to wannan ko bai ci karo da hadisin Barira ba. Akwai wata baiwa da Aisha ta yanta da ake ce mata Barira, ita yar bintu Safwan, ita Barira din, mun gane ai ko? Ainihin ita wannan Barira Qibtiyya, ma'ana ba Qibtiyya ce. Wasu suka ce a'a, daga ƙasar Habasha take, ma'ana dai ana da alamun cewa ita ainihi baƙar fata ce. Mun fahimta ai ko? To nan karantarwa ne manzon Allah ya yi. Ita Barira wato an ba ta sadaka, aka ba ta sadaka na nama, shikenan sai ta zo take dafawa dan za ta ci. Shine manzon Allah ya nufin da ya karantar da su cewa yanzu idan ya haramta ka ci sadaka, to idan an ba wani sadaka, to shi ya halatta ya baka kyauta. An fahimta jama'a? Ni yanzu ya haramta da in ci sadaka, misali kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan shi, cin sadaka haramun ne a gare su, kamar yadda muka karanta ai ko? Mun ji an ce alu Aliyin wa alu Aqilin wa alu Ja'far wa alu Abbas, su ne alun Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyalin shi ko? To su ci sadaka haramun ne, amma ya halatta su ci kyauta. To idan aka ba wani sadaka ya ba su kyauta, ya halatta. To kaga annan wannan karantarwa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na hadisin Barira. Kan misali yanzu akwai wanda yake shi ya ci zakka haramun ne ko? Saboda shi mawadaci ne. Kaga mawadaci ne shine zai ba da zakka, ba ya ci zakka ba ko?
To amma idan aka ba fakiri zakkan ya baka fa, kaga ya halatta a nan kai amfani da zakkan. Jama'a, muna gane ai ko? Wa qawli, da inda yake cewa alam aral burma fiha lahmun, ashe ba na ga tukunya ba akwai nama ciki, ya na ga ba a kawo mun ba. Idh la'alla sababa su'alihi dhannuhum sallallahu alaihi wa sallam i'tiqadahum annahu la yahillu lahu. To kun ga magana ta fito. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama dalilin da yasa yi wannan tambayan, yana da tabbacin cewa su sun kudurta cewa ai bai halatta ba gare shi tunda sadaka aka bata. To fa arada bayanin sunnatihi, sai su yi musu bayanin sunna na cewa idan aka ba wani sadaka ya baka kyauta, kai da sadaka ta haramta a gare ka, ai ta halatta a gare ka. To abin da manzo Allah ya nufin da ya karantar da su kenan. Idh ra'ahum lam yuqaddimuhu ilayhi, ta inda ya ga cewa ba su miƙo mai ba, domin ai duk abin da ka dafa in kana son da ya albarka, ai ka kawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko. Ma ilmihi annahum la yasta'thiruna alaihi bihi, kuma yana da sanin cewa suna da kyakkyawan ɗabi'a, idan sun samu abu mai kyau suna rawan jikin su kawo mishi, ba sa tunanin su ce to bari mu kawai wannan, kamar irin yadda za ga yawanci mata suke yi a gidaje na aure. Idan an kawo wasu abubuwa kawai sai su rabu da mai gida, su can su je su hidimar su. Idan aka samu mata mara wayo, in gari ya waye ita tunanin ta kawai abin da 'ya'yanta za su ci, babu ruwanta da mijin, ya san yadda duk zai yi. Kaga wannan mara wayo ce, babu ta da wayo. To inda zai gane kawai sai ya je ya lalubo wata matar da ya aura. To nan sai ga an fara competition kuma. Wannan wani babi ne ko? Ta fasaddaqa alaihim dhannahu, saboda haka abin da manzon Allah yake zato sai ya zamanto ya tabbata. Wa bayyana lahum ma jahilu, kuma abin da yake so su gane suka jahilta, dan karantarwa ne, sai karantar da su abin da suka jahilta min amrihi, na al'amarin shi, bi qauli, da inda yake cewa huwa laha sadaqa, ita aka ba sadaka, walana hadiya, mu kuma kyauta ce. Ita tana nan ta karɓi sadaka, kuma mu dama ba ma karɓan sadaka, amma wanda aka ba sadaka in ya ba mu, to mu ya ba mu kyauta. Abin da ya faɗi kenan. To saboda kaga babu cin karo kenan ko? Ma'ana dai manzon Allah baya zuwa gida ya ce a kawo abinci, in kun kawo shi kenan sai ya sa hannu da ya ci. Duk abin da kuma aka kawo aka ba shi, shi ke amfani da shi saboda kamun kanshi da kunya. Wa fi hikmati Luqman, ya zo cikin hikiman da Luqman ke da ita yake faɗi, ya bunayya, ya kai ɗana, idan tala'atil ma'ida, idan ciki ya cika fal, namatil fikira, to ita kuma tunani nan tunani ke yin bacci. Duk sanda ciki ya cika to tunani kuma zai bacci. Wa kharisatil hikima, kuma nan da nan hikima za ta zama bebiya. Ita kuma da zaran ciki ya cika, hikima za ta zama bebiya, sannan kuma ainihin tunani zai bacci. Wa qa'adatil a'dha, sannan kuma gaɓoɓi duk za su zauna anil ibada, ba za su ba kuma kuzari, an riga an karya su, shikenan an karya musu kuzarin abin da ya shafi wato yin ibada. Wa qala Suhnun, wannan babban malamin Malikiya ya ce, la yasluhu al-ilmu liman ya'kulu hatta yashba. Ilmi baya gyaruwa, ma'ana ilmi baya zama ga mutumin da zai ci ya take cikin shi har sai ya koshi. To irin wannan mutumin za ka ga cewa ilimi baya zama tare da shi. Dole ne wani zubin sai an dinga zama da yunwa, ya zamanto cewa wani zubin ba abincin ne damuwar shi ba, amma ya ce sai ya cika ciki ya yi maƙil, to tunani ya riga ya bacci, sannan ainihin wato gaɓoɓi sun riga sun yi rauni, yaushe za a samu kuzarin a bincika wannan, a bincika wannan, ai browsing, ai wannan, in ba zai yiwu ba. To shi yasa wajibi ne sai an karanta daga wayannan abubuwa kamar yadda aka ji mun faɗi. Shi yasa ma ga wani hadisi wanda nake so in ɗan yi bayanin shi, wanda in Allah ya kai mako mai zuwa za mu tashi daga gare shi. Wa fi sahih hadith, daga cikin ingantaccen wato hadisi, Bukhari ya rawaice shi. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ce wanda manzon Allah yayi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, amma ana, amma ni, fala akulu muttaki'an, bana cin abinci a gincire. Zaka ga wasu in za su ci abinci sai sun kwance botir ko sai sun warware me sunan shi, to mazagi. To manzon Allah baya cin abinci a irin wannan. Ma'ana in zai ci abinci sai ya yi shirin zama.
Manzon Allah yana cin abinci ne da kasan za a ce dama kamar za a yaƙi, ko kamar wanda yake cikin wata damuwa dai, wannan da ya zama dole ya ɗan taɓa ya taɓa ya bari, haka yake cin abinci. Ma'ana bai ba abinci lokaci na musamman, zango mai tsawo. Wani mutumin za ga in ya fara cin abinci sai kai minti 40 yana cin abinci bai gama ba. Kaga ko akwai matsala, kaga dole ciki zai cika. To manzon Allah baya irin wannan. Duk shine ake cewa wato la akulu muttaki'an. Al-ittika'u huwa tamakkunu lil akl, shine ka sama ma kanka lokaci da dama na ka ci abincin. Wata qa'ududu fil julus, ya zamanto kuma ka zauna nan musamman din domin cin abincin. Ka tarabbu'i, kaman irin zaman da ake ce ma tarabbu'i, shine kaman irin misalin zaman da Alhaji Bello ya yi nan haka, shine tarabbu'i. To mutum ya zauna kaga dirshan kenan, abincin kawai za a ci. Manzon Allah baya cin abinci a haka. Mun fahimta ai ko? Yawwa, baya cin abinci a haka irin yadda muke a yau. Wa shibihi min tamakkunil jilsat, da sauran ire-iren shi na inda dai mutum ya zauna ɗin dirshan, kamar zaman da za a yi a miƙe ƙafa, ko kamar zaman da za a yi a harɗa ƙafa na musamman kawai an zauna domin abinci. Manzon Allah baya yin wannan. Yakan ci abinci ne shi kamar a tsugune, dan yayi ya gama ya tashi, saboda haka ta inda gaɓoɓin ba za su saki ba. Haka ya kasance yake yi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Insha Allah sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mako mai zuwa, za mu ci gaba daga wannan hadisi. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a yanzu, Allah maɗaukin sarki ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.